Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba shi da niyyar ɗaukar babban birnin tarayyar ƙasa daga Abuja zuwa jihar Legas. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X a jiya Laraba, masu jita-jita ne ke yaɗa maganar domin jan hankalin al'umma gare su. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya rushe majalisar zartarwar jihar domin sake naɗa sabbin 'yan majalisar da zai yi aiki da su a gwamnatinsa. Cikin wata sanarwar da daraktan yaɗa labarai Ebenezer Adeniyan ya fitar, ya ce umarnin ya fara aiki nan take a jihar ta Ondo. Rundunar tsaro ta NSCDC reshen jihar Yobe ta kama wata mota maƙare da ƙarafunan digar jiragen ƙasa da ake zargin sun sato. Tunisia ta fita daga AFCON, yayin da ita kuma Afirka ta Kudu ta samu gurbi a zagaye na gaba a gasar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma shafinmu na Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: ɗorin ɗosano gayan bayan ludayi. Ɗorin ɗosano gayan bayan ludayi, karin maganar mu kenan a yau Alhamis. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, musamman wacce ta tattara labaran Saratu Hallar Muhammad Kurna, Mustapha Abdulmumin gyaɗe-gyaɗe ne da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.